Ai ni ko to yanzu gaba ɗaya ma kin fita daga raina. Kin ga dai ni ce mahaifiyarki, amma san ki ya ragu a zuciyata saboda kin bani mamaki. Ki kaso aurenki, auren da yake wahala a wannan zamanin. Dubu nawa 'yan mata ga sunan garari suke a yawo a titi. Kowace ƙoƙari take Allah ya bata wanda ta zauna ta soma fidda iyali ita ma, amma ki wa kanki tsagege duwa. Ki je ki abin da gaba ɗaya za a sako min ke. Yayi kyau.
Wallahi Umma.
Ke ni fa da wata rantsuwarki da wani kukanki da wani malɓashewar muryarki duk ba za ta sa ki ga kin yi fari a idona ba. Amina, ni na haife ki, amma gaba ɗaya son ki ya ragu. Domin duk yarinyar da ba ta zaman aure ba, babu ruwana da ita. Aure gaba yake da komai a rayuwa. Shikenan, ni dama ni in haka ne ma na yi murna. Dama aikin gidan nan ya isha ni kaɗai ce. Sai ki zo mu dinga guga kafaɗa ni da ke, ki wuce in wuce. Kin tafi wankin ban ɗaki, na tafi wanke wanke. Kin tafi yin shara, na tafi ɗora girki. Mu raba aikin gidan, kin gani ma sauƙi ne ya zo min dawowar ki gida. Ai ni a daidai na ci. Na ji daɗi. Kuma yanzu ki je ki cire kayanki. In ki cire kayanki ki fito, dama ba a wanke ban ɗaki ba, ki wanke. Ni kuma yanzu zan je in ɗora girki, sannan ki je in kin gama wankin ban ɗaki ki fito ki wanke wanke, ni kuma zan yi shara. Sai mu dinga raba aikin gida. Kin gani sauƙi ne ma zuwan ki gida. Marhabin marhabin marhabin, je ki cire kayanki. Je ki cire kayanki. Ai ni shi kenan, ki zauna. Eh, ga ka faɗa ga faɗa yau kin ga irin haka za mu dinga a cikin gidan nan kenan. Ai ni sauƙi ne ma, bari in je. Bari in je in fara shara. Kina gama wankin ban ɗaki, ki tabbatar kin zo kin fara shara, ni kuma zan ɗora girki. Ai kama kama za mu dinga yi wa aikin gidan. Daga nan har dare mu ta aikin gidan nan. Ai dama ni ban da mataimaki sai Allah, ni kaɗai nake komai.
Wai yanzu dan Allah ina ya shiga ne?
Wallahi ni kaina mama ban san inda yake ba.
Duk ka dudduba babu?
Wallahi na ma kira wayarsa a kashe, tun ɗazu nake kiran wayarsa a kashe.
Wayarsa a kashe kuma?
Wallahi wayarsa a kashe yake.
Ikon Allah. To yanzu ita Mina ɗin ina take?
Eh, wai an ce ta tafi gidansu.
Ta tafi gidansu?
Ta tafi gidansu.
Haidar.
Na'am mama.
Ka gaya min gaskiya. Me alaƙa ku kai da Minat?
Wallahi mama ba wani abu tsakanina da su. Kawai dai ni kaina abin yana ta ɗaga min hankali mama. Wallahi abin yana ɗaga min hankali.
To shi kayan da aka gani waye ya kai kayan?
Wallahi ni kaina ban san komai akan wannan lamarin ba. Allah ne kawai masani. Kin san bana ɓoye miki komai mama.
Tabbeja. Wannan kwashi ake kira makahon daji mai wuyar shiga. Ka san ba abin da za ka yi? Ka fita akan Nazifi ba zai ce kai ne ka aikata wannan abun ba?
Wallahi ni shi kaina shine abin da yake damuna.
Tabbe.
Tabbas mutum shege ne. Yanzu Haidar shi ya wannan aika-aika?
Wallahi umma na bar su kuma na bar su har abada.
Yanzu ina abin da suka mallaka maka?
Babu wani abu wanda ya shafe su da na taho da shi, saboda in har zan ci gaba da kallon abinsu ba zan dogara da kaina ba.
Wannan ma dabara ce.
Eh mana, ba zan dawwama a haka ba, so nake na tsaya da kafata domin ni ma na samu abin kaina.
Ni kaina na ji daɗin dawowarka, domin kuwa mun daɗe muna kewarka mu da mama.
Ai na dawo gaba ɗaya kenan insha Allah.
Mun gode wa Allah, kuma Allah Ubangiji ya musanya maka da abin da ya fi shi.
Amin ya Allah. Salamu alaikum.
Amu alaikum. A'a, mutan Kaduna. Yaushe a gari kuma haka?
Wallahi jiya na shigo.
Jiya kuma lafiya dai?
A lafiya alhamdulillah.
Ina motar kuma na ganka haka a kafa?
Allah kai ka bar maganar mota.
Aiko wannan maganar yanzu ya kamata a yi ta.
To shi kenan. In dai haka ne kana lokacin da zaka saurare ni?
Ni ko nake da lokaci. Ai baka da lokacin da zaka zo ka nema a gona yake maka shi.
To gaskiya ne. Wannan NAPEP din nawaye?
Ba na ba ne ba, ganin shi da kake yanzu sauran wata 3 In cinye shi. Ka san na kamfanin Ja'e ne, kuma muna yin juye akai akai. Shi yasa zaka ga ba shi da matsala.
Gaskiya ni ma dai ya kamata ka kai na a bani.
Ai baka da matsala in dai kana da ni to ka gama. Ka san yadda za a yanzu da ke yau Asabar ce. Mu bari sai ranar Litinin lokacin MD yana nan. Idan muka je da ni da kai da shi, in muka je da ni da kai na kai ka gurin shi, to baka da matsala, zai baka shi. Amma fa suna da dokoki gaskiya. Dan ba za su ɗauki mashin su baka ba. Sai sun tabbatar sun kai ka driving school. Ka goge a nan sannan su ɗauki mashin ɗin su su baka shi.
Gaskiya ne ka'idar kenan. To gaskiya insha Allah za mu ci.
Baka da matsala abokina. In dai wannan matsala ce ka wuce ta an gama. Kai ai mashin ɗin nan duniya ne.
Gaskiya mai kyau.
A Jidda manyan ƙasa. Kina na ashe kin buya ko dan zuwa gidan ma kin daina yi gaida mama.
Ke dai kawai Sajida ki yi shiru. Wallahi mama ce ba ta jin daɗi kwana biyu shi yasa.
Ya jikin nata da sauƙi dai ko?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi. Ina zuwa haka?
Wallahi ya Nazifi ne ya aike ni.
To yayi Nazifi kuma ya dawo ne?
Ya dawo mana kuma ba zai koma ba.
Subhanallah, wannan wace irin magana ce haka Jidda?
Maganan gaskiya nake gaya miki, amma dai yanzu ki bari, kin ga sauri nake yi kar ya ga na daɗe. Idan muka haɗu mun tattauna maganganu.
To shikenan, zan zo an jima
To sai kin zo.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ya na ga ka shigo duk kana farin ciki haka?
Wallahi Allah mama. Ai mama ina fita muka haɗu da Bello. Na bashi labarin abubuwan da suka faru da ni. Sai ce mun to kar na damu ba matsala. Insha Allah ranar Litinin zai ɗauke ni zai kai ni inda ake ba da adaidaita sahu.
Shi Bello ya gaya ma haka?
Wallahi Allah mama.
Allah sarki, Bello yaron kirki ne, dama na gaya ma. Bello mutumin kirki ne. Ka duba ko da baka nan ma Bello kullum yana hanyar gidan nan yana taimaka mana. Dan Allah ka zauna da Bello lafiya.
Insha Allah.
Bello ba shi da matsala, na sha gaya ma Bello yaron kirki ne. Ka zauna da Bello lafiya.
Wallahi umma ni kaina da na gan shi baki gan shi ba yadda kika san wani mai aikin ofis.
Mutumin da yake aikin Allah ai kullum zaka gan shi a cikin wadata, wadata zaka gan shi a cikin farin ciki.
Insha Allah mama.
Yawwa.
Wai ina Jidda ne har yanzu bata dawo ba?
Jidda bata dawo ba. Bata dawo ba Jidda, amma tana hanya.
Eh.
Tana hanyar dawowa.
To mama sani mako.
A'a ba sai ka bata jikinka ba, ba sai ka bata jikinka ba, shi na yi.
Ranke daɗe.
A ɗan Bala, barka da zuwa.
Yawwa ranke daɗe gashi.
To, na gode. Ka gaida min da shi.
Zai ji insha Allah.
Ni fa mama na kasa nutsuwa akan abin da ya faru. Na san yanzu haka duk inda yake ya koma Kano. Duk inda Nazifi yake na san yanzu haka yana nan ya koma Kano.
To Allah ya sa haka din.
Saboda na san ya kashe wayarsa ne saboda yana tunanin cewa abin da ya faru a kai. Amma na san na je na same shi insha Allah zai fahimce ni.
To Allah dai ya sa kanan ya nufa. Allah ya sa kanan ya nufa. Kawai shi ne magana. Gaskiya.
Kai, me faru? Kai, Haida, me kake yanzu baka tafi ofis ba?
Wani ofis ne Alhaji? Zancen Nazifi ake yi. Yana so ya je gurin Nazifi ya je ya same shi dan Nazifi ya tafi Kano. Shi yasa yake so ya je ya same shi. Ya magana da shi tukunna.
A'a ba ina so in je na samu Nazifi ne don na wayar masa da kai akan zargin da yake mu. Domin na san yanzu haka yana can yana ta tunanin na ci amanarsa.
Idan kuma ban je na same shi ba, na san ba zai taɓa fahimta ta ba.
Kai, me za ka je ka yi a Kano? A wani dalili? To ba kai ba zuwa ko ina.
Ba Alhaji. Yau zai je fa ya dawo. Ba daɗewa zai ba, in ya je ya gani ya ga tabbata cewa yana can ɗin, kaga shikenan.
Kai, kana ji na da kyau? Ba wata magana, ka wuce ka tafi ofis kawai, shine tsakanina da kai.
Baba, ka haƙuri, ka bar ni in je. Idan
In dai ni ne na haife ka, to iya maganan fa da na faɗa maka akan ta zan tsaya kuma. Yawwa.
Haba Alhaji. Kai haƙuri mana. Kai haƙuri dan Allah dan Annabi, ka bar shi ya ji. Hmm?
To ni dai iya maganan da na kenan, kuma akan ta na tsaya, kuma ba zan canza ba. Ya rage naka.
Kana ji? Tunda ya riga ya faɗi haka, haƙuri za ka yi, ka ƙyale shi ka tafi gurin aikin naka. Ka rabu da shi. Ka ji ko? To, ni ban san abin da yake faruwa ba. Ban san me Alhaji ya damu kansa haka ya ƙi yadda furfurfur kai tafiyan nan ka je ka sami yaron nan ba. Na ga kuma yaron nan a gidan nan fa ita shi a nan ya makaranta, ba abin da ba tare kuke komai da komai fa da shi. Ni ban ga dalili ba.
Shikenan mama, ni bari in tafi ofis ɗin.
Za ka tafi ofis ɗin ko?
Mama, sanin kanki ne cewa shaƙuwar da muka yi da Nazifi, dole zan riƙa tunaninsa saboda rashinsa a kusa da ni.
Haka ne kam, tunda ai kun daɗe kuna tare da shi. Tare kuka taso fa, komai naku tare kuke yi.
To ni abin da yake bani mamaki shine rabuwar da muka yi da shi, mun rabu ne cikin zargi. Amma da a ce ya tafi ne ma baya zargi na, to da da sauƙi.
Gaskiya. To abin da za ka yi, haƙuri za ka yi, kaji? Ka yi haƙuri, kaka sa abin a ranka ya zo ya dame ka. Ka je ka ja kanka wani ciwo kuma, kaji? Ba komai, Allah da za ku warware. Za ku warware, za ku dawo normal yadda kuke komai da komai, kaji ko? Ka kwantar da hankalinka. Zan samu Alhaji kuma zan lallaɓa shi kuma zai yadda. Allah da za ku haɗu da shi.
Shikenan mama.
Eh, za ku dawo har ma ku fi yadda ma kuke mutuncin ku da.
Na gode.
Kaji ko? Ka yi haƙuri.
Tashi lafiya, tashi lafiya.
Ka san shi bai da matsala ai Nazifi.
To bari in je.
To shikenan, da lafiya. Ka yi haƙuri fa, kakka dinga tunani fa. To.
Ango mijin amarya, wai yanzu ka yi min nisa kenan?
Babu maganar nisa, za a yi nema nisa. Komai fa da kake gani lokaci ne.
Gaskiya ne wallahi tallahi, amma dai gaskiya wannan ranar baki ba zai rufu ba.
Saboda farin ciki.
Saboda farin ciki kamata a ce a ɗauko mana ɗan asharar lawa.
Allah.
Kai dai bari kawai.
Gaskiya ne wannan.
Da yaya, na manta ban gaya maka ba. Saƙon Sajida ta ce tana gaishe ka kafin.
Kai. Wai dama tana nan ba ta yi aure ba?
Wallahi kuwa yaya.
Cabɗi. To idan kuka haɗu kice ina gaishe ta.
Ai na yi tunanin ma kafin mu haɗu za ta zo nan, dan ban yi tunanin ma za ta kai wannan lokacin ba ta zo ba.
Eh, gaskiya.
Ƙwarai kuwa, ko ni ma ban yi tunani yanzu bata zo gidan nan ba, don gidan nan gurin zuwanta ne. Kullum tana gidan nan.
Haka. Allah sarki. Umma, dama ina son za mu yi magana.
To, magana kuma wace iri?
Au,
Magana ai ba ta nan bace.
A?
ni ba za a yi a gabana ba kenan yaya.
Magana ba ta nan bace. Ke kuma ki bari idan aka gayyace ki shawara sai ki sa baki.
To shikenan, tunda ina da matsayin da in aka zo shawara za a gayyace ni, ba komai.
Kin gani ai kina da matsayi ke ma.
Ai dama ba abin da za a yi wanda ba kya so.
Shi ne ai.
Dole in aka tashi za a sako ki a ciki saboda ke ce babban ƙawarsa.
Na ɗan waken yaji dai iya yaji.
Bari na baku waje.
To da dai ya fi.
To me alaƙar Ɗan Bala da kuma matar Nazifi?
Dangantaka?
Ya, dangantaka?
Kai, ranka ya daɗe, ai ina tunanin su ba su san komai akan wannan lamarin ba.
No, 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 no. Ina son ganin su.
Ganin su kuma?
Eh, saboda akwai wasu tambayoyi da ya kamata in musu. Kuma ina da tabbacin cewa idan aka yi musu wannan tambayoyin za a samu wasu amsoshi daga gare su wanda za su taimake mu a wurin wannan binciken da za mu fara.
To shikenan, insha Allah za a yi hakan, ba matsala.
I would like that. Kai, kalli nan. Ba Za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa min gaskiya ba?
Ranka ya daɗe. Wallahi ban san komai akan abubuwan da kake tambaya ta ba.
Kai, idan baka faɗa min gaskiya ba, wallahi yanzu zan shiga cikin nan in ɗauko bindiga in harbi ƙafafuwanka. Za ka faɗa min gaskiya ko kuwa?
Zan faɗa. Duk abubuwan da suka faru a baya, wallahi ba yin kaina ba ne.
Wa yake saka ka?
Mahaifin Haidar shi ne ya saka ni.
Cause wonders never end.
Kuma mahaifin Haidar yana da kima a idona. Mutum ne wanda ya yi ɗawainiya da ni a rayuwata.
Dama na gaya wa Haidar ya ba mu dama mu yi bincike akan kowaye, ya ce banda wancan, banda wani.
Ba na mantawa wata rana.
Ɗanbala. Ɗanbala.
Alhaji. Alhaji, barka da shigowa.
Haidar. Kana duba motar da ya ko? To. Taka ce. Motar ka ta zo.
To, mu dai ba abin da za mu ce, mu dai Kamalan sai dai ce amin.
Ba wannan ba. Haidar, kai na yi tsammanin ma sai da shi za ka yi banda tuƙin ganganci?
Gaskiya.
Ka ba a hankali, kaji?
To shi kenan, insha Allah.
Yawwa.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Na fita da yau ko?
Rai ya kashe. Rai banda ɗaukan selfie ta jikin miro.
Kenan a ce yanzu mutum ko lifan bai mallaka ba shekara da shekaru. Eh?
A'a, ba komai nake faɗa ba, kawai dai magana zuci ce da yawa da dai.
Me yake faruwa? Yanzu wannan kuɗi, me zai da kuɗi haka da yawa? Kai. Eh. Me za ka yi da wannan kuɗin? Na ga alat yanzu ka wace irin mota? Wai kai me yake damun ka ne ne? Ya za ka ɗauka min kuɗi irin wannan ka sai masa a kan me to? Haka na da bakin da za ka yi magana da ni? To ka zo ka same ni a ofis, ka zo. Ina amfani irin wannan? Ya za a yi a ce duk abin da ya tsotso a jiki da sai ya zo ya tare wa abokinsa. Mota fa, a kan me zai sai masa mota? Haidar duka guda nawa yake?
Ni a fahimta ta wayau kaɗai Nazifi yake ma Haidar.
Ba haka ba ne.
To ya zan sai masa mota da kuɗi na?
Ba komai. Haƙuri za ka yi, kuma dan ya sai masa mota ni gani ne ba wani laifi ba ne, tunda yaron nan dai ya zama ɗan gida a gidan nan, kuma ya mora mana fiye da yadda ake zato. Ya mana bauta. Ko ba haka ba, kai dai kawai ka ce shi dai ya yi dai abin da dai bai kamata ba, tunda bai yi shawara akan lamarin sai abin nan ɗin ba, amma duk abin da aka yi masa ai ni gani ne ba wani abu ba ne Alhaji. Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi.
To.
Eh.
Shi kenan tun da haka kika ce.
Kuma in kyauta ce da wani abin nan, ai kaga dai ina ga ai kai ya gado. Kai ma ai kai kana da wannan kyautar. Kuma dan balle yaron da ya zauna a gurin ku kuma dan gida ne, shi ma ya zauna a gurin mu. Ba wani abu, kaji ai haƙuri.
Bari bari abincin nan ba zan ci ba yanzu.
Ba za ka ci ba?
Bari. Ne ba kaɗan ba. Ya tsaya min a rai, ya dame ni, iya damuwa. Kuma dalilin da ya sa na kira ka, wani mataki ya kamata in ɗauka, saboda gaskiyar magana abin da ba zai yiwu ba ne ba. Yaro na Haidar, na sai masa mota kwanan nan, ka ganta ko?
Eh, na ganta.
To ya sai wa abokinsa Nazifi irin wannan motar. Da kuɗin wake ne ke sai?
Da kuɗinka.
To ni kawai rijiya garan ta kuɗi ɗebowa nake koko bishiya ce kuɗin tsinkowa nake yi?
Kuma fa shi.
Idan shi, wato kaga shi Nazifin ya fi shi ma wayo kenan.
Ya fi shi.
Shi saboda shashasha ne. Sai ya zo ɗauka sai ya yi masa.
Alhaji.
Ka gane ko? To wannan abun fa ya hana ni bacci. Wannan abun fa ya hana ni cin abinci, ya hana ni natsuwa. Duk irin matakin da kasancewa zan iya ɗauka, wallahi zan iya ɗaukar sa.
Ka yi haƙuri, akwai mafita.
Ina magana in yi haƙuri. Me mafita?
Akwai mafita.
Me mafita?
Mafita ɗaya ce Alhaji. Ai idan shi tsohon ɗan banza ne, to mu mun wuce tunaninsa. Duk abin da yake tunani a gabansa muke. Alhaji, kai ne fa.
Kai fa ina gaya maka, ina nuna maka abubuwan da suka ta damuna.
Ko cewa kai ya bar garin nan, wallahi sai ya bari. Muna da hanyoyi kala-kala wanda duk inda ya bi mun fisa tunanin haka.
Kai.
Allah.
A raba shi da shi, a raba su kawai.
To akwai mafita Alhaji. In dai wannan ne, to da izinin Ubangiji an yi ma an gama.
Ka ce Allah.
Wallahi. Ya Allah taimaki Alhaji, Allah taimaki Alhaji. Ai wane ne, wane ne. Duk abubuwan da suka faru ni ne na janyo. Amma da na ga na kasa cimma burina, sai na bi ta wata hanyar, ita ce Minat. Saboda mu cimma abubuwan da muka sa a gaba.
Sake ko kuma gwada ni kike?
Ai babu wasa a zancen soyayya. Idan ma kana ganin ƙarya ne, ba ni wayarka ka gani.
What? Na sace.
Yadda ka shirya waɗannan abubuwan ya hau kuma ya yi daidai.
Godiya nake, Alhaji.
Ina so ka hanzarta ka bata wannan katin.
Wannan ayyuka.
Idan ka bata wannan katin a hannunta, to shikenan, sauran aikin kuma ya rage naka. Na san bana jinka. Kai za ka yi. Ai bana jin, a'a, bana jinka. Na san kana da buƙatar kuɗi.
Ina da buƙata, Alhaji.
A'a, zan tura maka kuɗi.
Godiya nake.
Dan na san kai ma za ka ɗanyi abubuwa da kuɗi. To saboda haka zan tura maka.
Na gode, na gode, Alhaji. Haka tuno min da wani mawaƙi. Zan rayu da kai, zan mutu da kai. Alhaji, ni da kai mutu ka raba.
Ɗan Bala.
Ni da kai mutu ka raba, Alhaji.
Ɗan Bala.
Alhaji, dole in sake jinji. Ai ni in na ji ka ce magana kuɗi sai in ji zuciyata. In kana so ka ga murmushi na, to in ji naira.
Ai ba ka da ƙiuya ne kuma ba ka da kasala.
Kuma kana da fikira wallahi.
Alhaji, abin da ya kawo ni garin nan fa zaki da maiko. Shi sa nake raba da
Ai sai ya nuna. Ga nan ya fara nuna ba.
Allah ya taimaki Hajj. Hajjaj. Alhaji o.
A gama aiki.
Alhaji.
A gama aiki.
Alhaji.
Wannan yaro, wannan yaro, Allah ya bashi basira. Wallahi tallahi.
To na gode ƙwarai da gaske. Bari in ɗauko maka saƙo.
To yayi. Abokina, bari in baka wata shawara mana. Duk da ba sanin juna muka yi ba. Duk abin da ya faru a rayuwa akan so a bi shi a hankali saboda gudun ɓacin rai kuma daga baya zuwa.
Ƙwarai kuwa saƙo, kuma wallahi mama saƙo mai amfani ne.
To ko in tashin baku guri ne? A to zan tashi baku guri.